Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Aisha Said Abubakar. A wannan karan na zo muku da wani littafi wanda yake tattare da ƙalubale, faɗakarwa, ilmantarwa, tausayawa kuma da soyayya. Ku biyo ni sannu a hankali domin jin yadda littafin zai kaya. Sunansa Ruhul Haq, wanda Aisha Said Abubakar ta wallafa. Bismillahirrahmanirrahim. Kyakkyawan saurayin da ke shigowa ne tare da sallama ya ɗauki hankalina ga barin leƙen tangamemen falon da nake saboda ɗauko rahoto. Ya sauko a gaggauce da alama yana sauri za shi wani gurin. Ya nufi inda wata mata take zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da suka ƙara ƙawata falon tare da cewa, "Umma na, ina kwana, ina fatan kin tashi lafiya." Wadda aka kira da Umma ta amsa da lafiya lau Ruhul Haq, ka tashi lafiya? Ya ce lafiya lau. Umma, yau na makara, zan yi sauri na tafi, ki yi min addu'a. Ta ce kullum a cikin yi maku addu'ar kariya a gare ku nake da roƙon samun nasara, sai dai ya fi ka zauna ka karya kafin ka tafi. Ka san ba na son kana zama da yunwa. To ummata, bari na yi sauri. Ya miƙe a hanzarce ya nufi dining table domin yin karin kumallo. Yana kammalawa ya tashi ya yi wa ummansa sallama, ta yi mishi addu'ar samun nasara da kariya, sannan ya fice zuwa gurin aiki. Ya fita harabar gida kai tsaye ya nufi inda ake ajiye motoci. Ya buɗe ya shiga ya yi mata key haɗe da horn. Take mai gadi ya wangale masa gate ɗin ya tsaya. Suka gaisa a mutunce sannan ya fice. Ina biye da shi ina tunanin ina ne gurin aikin nasa, sai na ga ya yi horn a ƙofar wani guri. Na ɗaga kaina sai na ga ashe kotu ne. Shigarsa ke da wuya, abokin aikin sai ya biyo shi ofis da wata jarida a hannunsa. Suka gaisa ya miƙa masa jaridar tare da cewa, "Ruhul, kalli wata jarida." Ya karɓa yana dubawa. Hoton wata yarinya ce ƙarama da ba za ta wuce shekara 20 ba a duniya, wadda ake tuhuma da kashe mahaifanta. Take fara karanto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kalli Abdul ya ce, gaskiya ban yarda da abin da na gani ba. Yarinyar ba ta yi kalar mara imanin da har za ta iya kashe mahaifanta ba. Amma Allah shi ya bar wa kansa sani. Yanzu Abdul, ya kake ganin za a yi? Ko kai ka yarda da abin da ka gani ne? Abdul ya girgiza kai tare da cewa, ban yarda ba gaskiya, shi yasa ma na kawo maka don da dukkan alamu yarinyar na buƙatar taimako, kuma na san insha Allahu kai ne zaka iya wannan aikin. Nan dai suka yi ta tattauna zancen. Ko da Abdul ya fita, hakan na Ruhul ya zauna cikin jimami, ga ayyuka birjik a gabansa, amma hoton wannan yarinya ke masa yawo a ƙwaƙwalwa. Tambayoyi birjik ya shiga yi wa kansa. Shin wannan yarinyar za ta iya aikata abin da ake tuhumarta da shi kuwa? Shin inda gaske ta aikata, menene dalilin hakan kuma? Shin in kuma sharri aka yi mata, menene haɗinta da waɗanda suka ƙulla mata wannan babban al'amari? Waɗannan tambayoyi su suke ta yi wa Ruhul yawo a kansa. A fili ya ce lallai ya zama dole ne mu amsar waɗannan tambayoyin. Kuma in dai yarinyar ba ta da haƙƙi, zan yi ƙoƙari na ga na taimaka wa wannan marainiya, insha Allah. Abin bai bar ransa ba har ya kammala aikinsa na ranar, ya yi shirin tafiya gida ransa duk a jagule. Duk da kasancewar gobe za su je su ga yarinyar. Ya isa gida cikin nutsuwa da kamala, bayan sun gaisa da ma'aikatan gidan ne ya shiga ciki. Ya samu mahaifiyarsa zaune tana waya. Ya sallama ya zauna gefen ƙafarta, yana jiran ta kammala. Tana gamawa ta dube shi cikin kulawa ta ce, "Ruhul." Ya yi firgigit ya ce, "Mami na, sannu da hutawa. Na same ki lafiya?" Ta ce lafiya lau, ya aiki? Allah ya taimaka. Ya amsa da amin ummana, bari na je na yi wanka. Ya wuce ya tafi ɓangaren sa yayin da ya bar Umma da bin sa da ido. Tana mamakin ko me ke faruwa, ta ga ɗan nata cikin damuwa, duk da ta lura ya yi ƙoƙarin ɓoyewa, amma dai za ta tambaye shi. Bayan kammala abin da zai yi, ya fito cikin ƙananun kaya da suka amshi kyakkyawan jikinsa, ya shiga falon da niyyar ya samu ya ci abinci. Ya nufi teburin cin abinci ya zauna tare da yin bismillah, ya ɗibi abincin ya fara ci a hankali. Mami ta ritsa shi ta tambaye shi me ke damunsa. Take ya kwashe dukkan abin da yake faruwa ya sanar da ita. Ta shiga cikin ruɗani da tunanin wannan mummunan al'amari. Ita kanta ta girgiza ainun, ta kuma mara masa baya akan taimakon da yake so ya yi. Ta yi masa addu'ar samun nasara.
Akan hakan, da kuma fatan Allah ya sa abin da ake tuhumar yarinyar ba haka ba ne. Ni ma na ce amin. Washe gari da safe, bayan ya yi sallama da gida kamar yadda ya saba, kai tsaye ya wuce ofishin 'yan sanda na Bompai, inda a nan aka ajiye wannan yarinyar. Yana shiga ba tare da wata wata ba ya yi musu bayanin wadda yake son gani, take suka amince saboda daman sun san ko shi waye. Wata 'yar sanda ce ta fito da yarinyar zuwa inda ake ganawa da lauyoyi. Ya zuba mata ido cike da kulawa yayin da ita kuma ta yi masa sallama tana mai kallonsa, kallo irin na ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Ya amsa mata sallamar ta, kana ya yi mata umarni da ta zauna domin su tattauna akan abin da ya gani a jarida. Bayan ta zauna ya gaya mata abin da ya kawo shi gurinta, ya nuna mata shi mai son ya taimaka mata ne idan har za ta gaya masa gaskiya ba tare da ɓoye masa komai ba. Take hawayen da ke maƙale a idonta suka soma zuba, ta fara bashi labari kamar haka. Fatima Zahra Muhammad shine sunana, wadda na kasance ‘ya ɗaya tilo gun mahaifina, wato Malam Muhammad Mai Gadi da Baba Fauziya. Mun kasance asalin 'yan cikin garin Kano a wani ƙauye mai suna Lakwaya da ke kusa da garin Katsina. Mahaifina talaka ne, ko a ƙauyen sai dai alhamdulillah yana iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya samo abin da za su sa a bakinsu shi da iyayensa da matarsa. Baba Fauziya ba ta taɓa haihuwa ba tsawon shekaru 10 da aurensu. Abin yana matuƙar damunta yayin da baba a koda yaushe yake mata nasiha akan hakan kasancewarsa mai ilimi da sanin ya kamata. Haka ma iyayensa ba su saka mata ido ba balle su tsangwame ta. Da Baba Hansai ne kawai takan samu matsala, wato facalarta, saboda ko da yaushe wajen yada mata da magana take akan haihuwa. Tun tana damuwa har ta zo ta daina. Ana cikin haka ne wata rana wani abokin baba da yake aiki a birni ya zo wa baba da wani zance akan ya samo masa aiki irin wanda yake yi na gadi. Da farko bai yadda ba, amma da suka yi shawara da inna sai ta nuna amincewarta in dai za a samu ne daga halal kuma a rufa wa juna asiri. Ashe duk tunanin baba yana kan yadda zai tafi ya bar Umma ne ita kaɗai. Sai dai yana cikin wannan zulumin Malam Tanko ya masa albishir cewa har da matarsa zai tafi, saboda an ce za a bashi wani ɗan ɓangare kaɗan da zai sa iyalinsa a ciki. To kwanci tashi ba wuya gun Allah har ranar tafiya ta zo, yayin da inna ta yi musu nasiha sosai dangane da zama wani guri da ba su saba ba. Ta yi musu gargaɗi da su iya takun su banda shishshigi a abin da bai shafe su ba. Suka yi ta yi mata godiya, kana suka sallami 'yan uwa da abokan arziki. Malam Tanko ya zo suka ɗauki hanyar birnin Kano, inda a nan ne duk wani alkhairi farin ciki ya samu, daga baya kuma ya zama saɓanin hakan. Ta share ƙwallar da ta zubo mata ta ci gaba da cewa sun sauka lafiya suka isa gidan. An yi sa'a kuwa yana nan yana jiran su. Aka yi musu iso cikin gidan suka shiga. Wani ƙawataccen falo ne mai ɗauke da kayan alatu, sai wasu mutane biyu a ciki, mace da namiji, da ka gansu ka san su ne mutanen gidan. Sun karɓe su da hannu biyu, aka gabatar da duk masu aikin gidan don su san juna kuma su san aikin kowa. Sannan suka sanar musu suna da 'ya'ya biyu duk mata, sun tafi Abuja gidan kakanninsu ne na wajen uwa. Matar ma da ake kira da Hajiya ta ce da Umma ta dinga leƙowa da rana tana taya wasu ayyukan, ita ma sai a dinga biyanta. Ta amince da hakan, sannan aka sa ɗaya daga cikin ma'aikatan ya nuna mata inda aka ba su. Suka yi wanka suka shirya, sai ga abinci an kawo musu. Haka rayuwa ta kasance musu a cikin gidan cikin kulawa da mutunta juna. Ana haka ne Umma ta fara wani irin zazzafan zazzaɓi. Hankalin baba ya tashi sosai. Hajiya ta sa likitan gidan ya duba ta, ashe tana ɗauke da ciki na kusan wata 3. Farin ciki gun iyayen ba a cewa komai. Haka suka ci gaba da rainon wannan ciki abin alfaharinsu. Kullum a cikin addu'ar Allah ya sauke ta lafiya baba yake. Yana kuma yi mata rubutu da tofi na tsari da kariya daga dukkan sharri. Haka har ciki ya wata 5. Su kuma lokacin watan su 3 a garin. Baba ya ce zai je gida ya gaida iyayensa. Aka haɗa masa goma ta arziki ya tafi. Umma ta ba da saƙon gaisuwa. Bayan ya sauka an yi hirar yaushe gamo, yake sanar da mahaifiyarsa abin arzikin da suke ciki. Ya ce ashe da suka tafi ma da cikin wata 2. Farin ciki gun Umma ba a magana, amma ta ce lallai nan da wata 2 ta dawo gida saboda haihuwar fari sai da kulawa. Ya amince da hakan. Kwanansa 3 ya dawo kan aikinsa. Sai dai wani abu da ke bawa Umma tsoro shine yawan mafarkin da take yi ana ƙoƙarin cire jaririn a cikinta ta ƙarfin tsiya. Sai ta ji tana ta addu'ar sai a kasa aikata abin da aka yi niyya.
Gashi fuskar wanda ke ƙoƙarin hakan a rufe, jikin ma a naɗe, ba ka gane mace ce ko namiji. Ran nan dai da abin ya dame ta, sai ta sanar da mai gidanta. Ya ta mamakin ko dai mutanen ɓoye ne, sai ya dage da ƙara mata wasu addu'o'in na neman tsari, tana sha tana shafa jikinta. Gashi dama ita ma bata kasance mai wasa da addini ba. A haka har lokacin mayar da ita gida ya yi. Mutan gidan ba su so hakan ba, musamman Alhaji ya nuna ɓacin ransa. Wai ai a nan za ta fi samun kulawar haihuwa, in ta haihu sai su tafi. Baba dai ya ba su baki aka mayar da Umma gida. Kwanci tashi ba wuya gun Allah, har watan haihuwar ya kama. Cikin dare wajen ƙarfe 3 naƙuda ta kama ta. Nan da nan ta ɗauko rubutun da aka bata ta sha. Tun tana daurewa har ta kasa. Inna ta tashi ta ganta a wannan hali. Kafin a yi wani abu Allah ya sauke ta ta haifo ɗanta namiji. Ashe wasa farin girki. Sabuwar naƙuda ta tashi, cikin ikon Allah ta haifo mace. Murna da farin ciki ba a magana gun Inna. Ta gyara mai jego da ɗanta. Kafin ƙarfe 9 tuni sun yi fes da su, ɗaki na ta ƙamshi. Zuwa safiya gari ya ɗauka Fauziyar Malam Muhammadu ta haifi tagwaye. Aka yi ta tururuwa ganin bebi, kowa na sa albarkacin bakinsa. Baba Hansai kuwa kunya ta kama ta. Daman tun dawowar Umma jikinta yayi sanyi. Nan da nan aka sanar da Malam Tanko dan ya zo cikin sa'a kuma yau zai koma. Shi ma ya murna da jin hakan. Aiko yana zuwa birni gidan da Baba yake ya fara zuwa. Ya yi masa kyakkyawan albishir. A take alwala ya sallah domin godiya ga Allah. Ya kuma roƙe shi kariya akan yaransa. Ya sanar da mutan gidan, su ma suka yi farin ciki da hakan. Suka ce za su zo nan da kwana 5. Ranar ƙauri kenan. Baba dai ya tafi gida domin yana cike da zumuɗin ganin albarkar da Allah ya yi masa. Assalamu alaikum. Haka kuwa aka yi. Ranar kwana 5 sai ga su Alhaji sun zo tare da jagorancin Malam Tanko, har da gudunmawar ragunan su ɗirka-ɗirka biyu. Hajiya kuwa ta bawa mai jego kaya ɗinkakku da kuma turmi, ga kayan babies masu kyawun gaske. An musu karɓa ta kirki, aka yi ta godiya da abin alkhairin da suka yi. Sun ga 'ya'ya kyawawa masha Allah, suka sa albarka sannan suka juya suka tafi. Ranar suna yara suka ci suna Ahmad da Fatima, sai dai Ahmad ba shi da ƙoshin lafiya tun da aka haife su. Wani lokacin sai ya yi ta firgita duk da ana masa addu'o'i. Bayan suna Baba ya koma kan aikinsa, ita kuma Inna cewa ta yi sai yara sun yi ƙwari ta koma. Watan su 3 Ahmad ya koma sakamakon wata irin firgita da ya yi cikin dare, ya wata irin ƙara mai razanarwa, take ya ce ga garin ku nan. Umma ta sha kuka ta gode wa Allah. Watan ta 5 da haihuwa sannan ta koma birni. Ya tubarkalla ta yi wayo. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har na kai shekara 3. Alhaji ya sa ni a makarantar boko da Islamiyya. A haɗe suke, sai 6 ake tashi. Makarantar makaranta ce ta 'ya'yan masu kuɗi. Na yi farin jini sosai gun mutane da malaman makarantarmu saboda na kasance mai hazaƙa ga kuma girmama na gaba. Duk da cewa ni kaɗai Allah ya bawa iyayena, hakan bai sa sun sangarta ni ba duk da irin ƙauna da kulawar da suke bani. Haka har na kai shekara 14 inda na haddace Alƙur'ani mai girma a lokacin ina JSS 3. Mun samu halartar manyan mutane yayin da na yi ta amsar kyaututtuka daban-daban. Na yi farin ciki ya kama iyayena da iyayen gidansu da kuma 'ya'yansu da nake ganin su tamkar yayye a gona, wato Yaya Fadila da Yaya Iman. Kwanci tashi ba wuya gun Allah, shekaru sun ƙaru, muna ta shirye-shiryen bikin kammala sakandare ɗinmu. Yayin da samari suka yi min ca duk da ƙanƙanta ta don ban wuce shekara 17 ba. Sai Alhaji ya ce sam kar na kula kowa domin ya fi so na ci gaba da karatu. A ƙauye kuma maganar su bata wuce na dawo na yi aure ba. Amma kawaicin Alhaji da suke ji ya sa suka haƙura don ya riƙe mu gwanin sha'awa. Wata rana na kwanta bacci da daddare sai na yi mafarki gani da iyayena a ɗaɗɗaure a wani ɗaki mai uban duhu, ga jini ko ta ina. Juyawar da zan yi na ga wani ƙaton mutum da wuƙa tana ta tsiyayar jini. Can kuma sai ga murya ana cewa kar ku bari ya illata ku, ni ne Ahmad yayanki, ni ma shi ya kashe ni, ku gudu kar ku ƙyale shi, ku tona asirinsa. Hankalina a tashe nake tambayarsa wane shi?
Ka faɗa mana, amma ina ya tafi. Ga mahaifina ko magana ba sa iyawa don an riga an ɗaure bakinsu. Na tashi ina salati da mamakin abin da na gani. Wane ne wannan ya ɗaure mu? A ina yake? Me yasa Ahmad ya ce shi ya kashe shi? Ya ce muna da kusanci da shi mu bar kusa da shi. Ya za a yi mu gane shi? Wayyo ni Allah Fatima. Ya Allah ka san da mu, ka kawo mana ɗauki. Ya Allah ka kare mu daga dukkan sharri. Ne addu'a na kwanta sai bacci ya ƙi zuwa. Na tashi ne alwala ne ta jera nafila ina faɗa wa Allah. Don hankalina a matuƙar tashe yake. Burina gari ya waye na ga iyayena lafiya. Gari wayewa na je gun ummana na same ta tana lazimi. Sai na ji hankalina ya kwanta. Bayan mun gaisa ta tambaye ni me ke damuna. Na kwashe komai na gaya mata don ni bana ɓoye mata komai. Ta yi shiru kana ta ce, Fatima, ba abin da zai faru da izinin Allah. Ki yi addu'a ni ma zan yi, kin ji ko? Ki cire damuwa a ranki dan akwai Allah. Bayan na tafi domin aikin gida ta yi jugum tana tunani, ashe ita ma tana yawan mafarkai barkatai irin haka. Wai me ke shirin faruwa ne? Assalamu alaikum warahmatullah.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.